I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata 29 ga watan Yuli shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman kasuwar musanyar ɗan wasa, inda nan ne jerin ƙungiyoyin yanzu haka suke aiki tukuru domin ganin cewar sun inganta tawagar su tare da gyara tawagar domin shirya tunkarar sabuwar kakan wasa. Kamar yadda ka sani, watan Agusta mai zuwa shine watan da za a damar zale da wato jerin gasanni manya-manya daban-daban, league-league na cikin gida, kuma tabbas akwai manya-manyan wasanni da ke tafe, musamman karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Manchester United tun a makon farko na gasar ajin Premier ta ƙasar gida. Za mu dubi bayani a cikin sassanin jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya, musamman ma sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ɗin, wanda yanzu haka rahotanni da suke alakanta ƙungiyar da cefano ɗan wasa Benjamin Sesko kamar an hura wuta a cikinsu kuma sun ƙara tasowa kamar da bayanai suka nuna. Za mu dubi rahotanni da ke ci gaba da alakanta ƙungiyar ta Manchester United da ka ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig, wato Benjamin Sesko. Kazalika za mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, duba da cewar ƙungiyar ana dakon cewar akwai wani da take shirin yi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City domin ganin cewar ta raba ta da ɗan wasa Rodri, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Manchester City, kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu dubi duka waɗannan bayanai har ma da rahotanni da suke alakanta ƙungiyar ta Real Madrid da wani ɗan wasan tsakiya a wannan kasuwa ƙwarai da gaske bayan Rodri. Za mu ji bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin Manchester City, musamman bayan dawowar jerin 'yan wasan ƙungiyar atisayen shirin tunkarar sabuwar kakan wasa, da kuma kalaman mai horaswa Pep Guardiola, wanda ya gana da manema labarai karo na farko bayan hutun da tawagar 'yan wasan ƙungiyar suka tafi bayan adabo da suka yi da gasar cin kofin Club World Cup kamar da ka sani. Akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Nan ɗin ma akwai kalaman mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Akwai bayanai kan tiyatar da za a yi wa mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Daga nan ko za mu karkare bayanai sansanin Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wanda kamar da ka sani Chelsea na ci gaba da zawarcin Jorrel Hato da Xavi Simons na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Netherlands, duka jerin 'yan wasan guda biyu. Akwai bayanai a cikin sansanin Liverpool kan ɗan wasa Alexander Isak da suke ta ƙoƙari na ganin cewa sun ci fanoshi a wannan kasuwa bayan ɗan wasan ya bayyana aniyarsa ƙarar a fili na ganin ya adabo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Za mu dubi duka waɗannan bayanai gaba ɗaya idan ka kasance tare da ni ƙwarai da gaske a cikin wannan faifan bidiyo. Alhajin Allah, dole akwai saƙon taya murna da za mu mika a daidai wannan lokaci, akwai saƙon godiya da kuma saƙon jaje gabaki ɗaya. Duk a lokaci guda, rayuwa kenan. Ni kaɗai na sai da na kalli ababen na ce ƙwarai da gaske ita rayuwa haka take. Eh, ana lallaɓa dai, sai dai a ci gaba da addu'a kawai ana salatin annabi. Dan Kabiru direban tirela a sanyin safiyar Litinin da ta gabata ya tabbatar min da cewa an samu karuwa a gidansa. Eh, an samu ɗa namiji kamar da ya tabbatar min ƙwarai da gaske, sai dai mu ce Allah ya raya wannan yaro. Yake wai Victor Gyökeres ya shigo, ga kuma sabon yaro ya zo, na ce to a saka masa Gyökeres mana kawai. Wani muna zaune da shi ce mun ina da tsiya wallahi tallahi, kai abin sai a hankali. Amma dai ƙwarai da gaske muna addu'ar wannan yaro na gidan Kabiru direban tirela, Allah ya raya shi, Allah ya ɗaya ba shi, Allah kuma ya masa albarka, Allah ya raya shi a cikin addinin musulunci, shine fatan mu a daidai wannan gabar. Kazalika muna da saƙon godiya na musamman ga Bala Bala na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da Real Madrid na ƙasar Saudi Arabia. Tabbas saƙon sa ya shigo, muna godiya 100%, za a ci gaba da ka bayanai kamar da muka buƙata ko shakka babu. Tunda mun yi maganar sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, shugaban magoya bayan ƙungiyar karan kansa Buhari Lawan. Eh, Buhari Lawan dai ibtila'i ana iya cewa ya faɗa masa a wannan mataki gaskiya. Dan suna zaune a gida aka buga ƙofa aka shiga gidansa aka karɓe musu wayoyi da ƴan silallan da suke da su a hannunsu ƙwarai da gaske, kamar yadda kaninsa shugaban magoya bayan Manchester United Abi ya tabbatar min. Eh, dole mu yi addu'a Allah ya kiyaye na gaba Buhari Lawan ƙwarai da gaske, fatan mu kenan. Dan ni na zaune na san na tura masa sako ba a dadewa muke magana da shi cikin kwanciyar hankali. Ina masa magana yake mai da martani, ko mun dare kwa zai mayar maka da martani. To da na ga shiru tun tsakar dare har zuwa sanyin safiya, can da rana ma zuwa dare, na tuntuɓi Abi ya ce min ai ga abin da ya faru. Ibtila'i ya faɗa, an shiga gidansu an danna Buhari Lawan bindiga an karɓi kayayyakinsa. Nace to Allah ya kiyaye na gaba shine fatan mu, Allah ya sa kuma da abin da wannan abin da ya faru ya tare shine fatan mu a daidai wannan lokaci. Kazalika tunda muna sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kai kafin mu je nahiyar Turai, Dole mu tsaya a Najeriya a wannan matakin, tunda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wani yunkuri na musamman na ganin cewar ya miƙa saƙon kuɗaɗe masu nauyi wa jerin 'yan wasan Super Falcons ta Najeriya bayan dawowarsu daga wasan da suka murza nan da wato gasar cin kofin nahiyar Afirka ta mata. Shugaban wato ƙasar Najeriya ya danƙa wa kowace 'yar wasa da ta dangana wannan ƙasa ta Morocco suka murza leda a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka ta mata dala 100,000. Kazalika wato ƙungiyar gwamnoni na arewacin Najeriya, ko ce ƙungiyar gwamnoni ma gabaki ɗaya na Najeriya, sun danƙa wa kowace 'yar wasa naira miliyan 10 10, wanda idan kai jimilla ka mai da wannan kuɗi dala 100,000 zuwa naira ya kama naira miliyan 152. In ka ƙara wannan miliyan 10 ta kai matakin naira miliyan 162, shine kuɗin da kowace 'yar wasa ta samu bayan rawar da suka taka na lashe wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka ta mata. Yake sun cancanci kuɗin su, akalla dai ko ba komai za su samu abin da za su dan warware, su dan washe kafa, su san yadda za su dan kalli gaban su, su san cewar sun kare kambun Najeriya, kuma su san cewar ƙwarai da gaske takaitaccen lokaci ne tsakanin su ma da taka rawa a gasar cin kofin duniya, kuma su samu abin da ya fi haka in har sun dage ko shakka babu. Wannan kuɗaɗe da suka samu sun cancanci kuɗaɗen su. Ka san ƙwallo ba da wahala, wallahi ƙwallo na da wahala, ba za ka san ƙwallo da wahala ba sai ka ji ka buga ƙwallo a wata gasa mai ɗumi, ko an gayyace ka wani gasa mai ɗumi da ya zama na cewa ana buƙatar ka taka rawa kuma akwai ababe a kan layi, a saka ka a wani matakin atisaye, nan ne za ka gane cewa ƴan ƙwallon nan suna ƙoƙari ko shakka babu. Billahi lazi ƴan ƙwallo suna matuƙar ƙoƙari, shi yasa ni dama tuntuni nace ni ba zan yi ƙwallo ba, Allah ma gani. Yau mu dai mu buga ƴar waldan tanki mu samu nawan kayan mana rufin asiri, amma ƙwallo a'a, su buga kayan su da Allah da Annabi. Matan nan sun yi ƙoƙari ko shakka babu, kuma waɗannan kuɗaɗen akalla ko ba komai inda wasu ƙalubale da suke fuskanta a gaban su, inda wani matsala dai akalla in ka da za a san cewar ka dawo. Kuma gashi waɗannan basussuka da aka biya su na watanni 15 kafin wannan wasan ƙarshen ya ƙara musu ƙwarin gwiwa ko shakka babu. Gaskiya dole ne ƙwarai da gaske tawagar 'yan wasan Super Falcons ta Najeriya idan su ya buɗe yanzu su ga gaban su, dan ana yana iya yiwuwar kowa a cikin su ta tafi gida da naira miliyan 200. Wannan ba abun mamaki ba ne. Sosai ma kuwa har karan kansu su ma masu horaswa ma'aikatan ƙungiyar ta Super Falcons ta Najeriya duk an ba su dala 50,000 50,000 kamar da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya musu alƙawari. Sai dai mu jinjina wannan tawaga kawai su ci kuɗin su cikin kwanciyar hankali kawai, magana ya riga da ya ƙare. Sun cancanci wannan kyauta, sun cancanci wannan sako mai kauri da shugaban ƙasa ya danka wa kowa daga cikin su, kuma an ba su gidaje. E, kowa an ba ta gida mai ɗakuna guda uku. Ɗakuna guda uku kowa an danka mata wannan gida tare da karrama su da wato karamci na musamman a Najeriya, wanda in ka lura jerin 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya ba kowa ba ne ma ke da OON ɗin nan. To duk su ma an ba su wannan OON din, wanda karramawa ce ta musamman da ake mutane a Najeriya, wanda sai ka taka wani mataki kafin a baka wannan karamci ko shakka babu. 'Yan matan nan sun share hawayen magoya bayan ƙwallon su, wato magoya bayan wannan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Falcons ta Najeriya gaskiya. Sun share hawaye ƙwarai da gaske. Don haka wannan kyauta da aka musu sun cancanci su karɓe ta kuma su kashe kuɗin su cikin kwanciyar hankali su ji daɗin kuɗin su kafin kuma mu je ga matakin ƙalubale na gaba. Dan yanzu ne abin ya fara, ba wai tsayawa a nan ba. Duk da sun riga sun mamaye nahiyar Afirka kan ai. Nahiyar Afirka sun lashe wannan gasa da aka buga ta sau 13, sun lashe ta sau 10. To sai menene abin da rige? A tarihi babu wata ƙungiya ko na maza ko na mata da ta taɓa lashe gasar cin kofin nahiyar ta sau 10 sai Super Falcons ta Najeriya. Babu wanda ya taɓa haka sai su. A ga tarihi ne na musamman da ya kamata a kalle su a ce musu sannun ku da aiki. To shikenan, mu tsallake sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Falcons ta Najeriya mu koma Real Madrid da na faro bayani tare da jajewar shugaban magoya bayan ƙungiyar Buhari Lawan ko shakka babu. A daidai wannan lokaci, Franco Mastantuono ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana sa ran cewar a mako mai zuwa zai shiga jirgi, zai dangana birnin Madrid ta ƙasar Spaniya, zai rantaba kan kontraginsa tare da ɗaga rigar ƙungiyar ta Real Madrid ya kuma shige tawagar ƙungiyar domin fara yin atisayen shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Na ce to shikenan, Mastantuono ya zo yanzu ne kuma za a buɗe wani sabon shafi na wani bala'i a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid alhajin Allah. Me yasa na ce sabon shafi na bala'i? Saboda yanzu ne tawagar ƙungiyar ta Real Madrid za a ƙara samun lokutan da za a ci gaba da tafka muhawara kan maganar jerin 'yan wasan, shin wane ne zai buga wannan gurbin, wane ne kuma zai buga wancan gurbin a cikin sassanin wannan ƙungiya. Real Madrid dai yanzu ka sani makomar ɗan wasa Rodrigo tana ƙasa tana dabo a halin yanzu. Babu tabbas a kanta. Duba da cewar mun sani akwai tattauna da yake gudana tsakanin Real Madrid da wannan ɗan wasa na cewar ga inda makomarsa ta sauya a daidai wannan lokaci, amma har yanzu babu wani rahoto da muka samu daga majiya mai tushe wanda tabbatar da cewar ga inda akalar makomar ɗan wasa Rodrigo ta sauya a daidai wannan gabar, saboda suna sara ne.
Suna duba bakin gatari. Nazarin ya kasu kashi biyu. Vinicius Junior babu tabbas akan nasa ba, kuma Rodrigo kuma babu tabbas shi ma, kuma so yake shi ya zauna a Real Madrid, inda ita Real Madrid take ganin cewa sallamar da shi shine abin da ya dace, duk da suna ganin makomar Vini babu tabbas akan ta, kuma suna nazarin cewa kada su rasa ɗan wasa guda biyu gaba ɗaya, su sallami Rodrigo a wannan kasuwa, daga bisani Vinicius shi ma ya zama da cewa dole a sallame shi saboda bai ranta bano akan sabon kontragi da ake ta tattaunawa tuntuni akai ba. Ana ganin cewa lamarin Vini sai an jira an da daga wannan hutu da aka tafi, ganawa ta musamman za su yi da shi da shugaban ƙungiyar ta Real Madrid Florentino Perez, wanda a nan ne ake tunanin Florentino ne kaɗai zai iya shawo kan Vinicius Junior ran taɓanuwa kan wannan kontragi ba tare da ɓata lokaci ba. Yace ya dawo, in ya da an sanyi gana za mu ji labari, tunda kamar yadda ka sani ya dage shi lalle lalle so yake samu albashi fiye da ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ta Real Madrid. Ita ko Real Madrid ta ce tur, bai kai wannan matakin ba. Mbappe shine yake matakin da yake, sauran tawagar ɗan wasan suna bayan sa. Shine lissafin. Bari dai mu jira mu ga bayanan da za su ci gaba da fito a cikin sansanin wannan ƙungiya kan lamarin Vinicius Junior. Amma ɓangaren Rodrigo, bayanai sun tabbatar da cewa Real Madrid ta shirya ta yin euro miliyan 40 tare da ɗan wasa Rodrigo da kuma Eduardo Camavinga da suke shirin yin wannan tayi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City domin ganin cewa an yi musanyar ba ni gishiri in ba kamar da. 'Yan wasa guda biyu da euro miliyan 40 a ba su Rodri, kamar yadda bayanai suka nuna a daidai wannan lokaci. City ta ce musu ba ta so ta ji wani magana dangane da wannan tayi ma gaba ɗaya. Su ɗauki kayan su kawai su tafi su ba su waje, shine kaɗai abin da za su iya gaya musu. Abin da suka ce kenan. Yawa, ba sa son jin wani bayani ma kan wannan tayi gaba ɗaya, su tafi kawai su ba su waje, magana ya riga da ya ƙare, babu wata muhawara da za a tafka akai, babu wata yarjejeniya da za a zauna a teburin yarjejeniya a yi. Da ce to fa City ma ta ƙara wulaƙanci, ko da yake dama Larabawa ne ai ka sani. Ita kuma Madrid dama yanzu na gane kalubalen sun fi fuskanta tare da Laraba, dan ka san haka suka yi ta bugawa da Nasir Al-Khalifi na ƙungiyar ƙwallon ta PSG kan lamarin dan wasa Kylian Mbappe yake sayarwa, yake sayarwa, ya ke sayar. A ƙarshe a kyauta Mbappe bar PSG zuwa Real Madrid. Yanzu kuma gashi an zo wannan matakin na lamarin dan wasa wato Rodri, wanda shi ma mamallakin Manchester City Balarabe ne. Eh, ƙwarai ko da gaske Balarabe ne, Sheikh Mansur ne ai. Sheikh Mansur ne yake da mallakin wannan ƙungiya ko shakka babu. To sun ce ba sa son su ji wani bayani kan maganin wannan tai Rodrigo da Eduardo Camavinga duk a ɗauke su a tafi a ba su waje, su abin da suka sani kawai shine Rodri zai ci gaba da kasancewa ɗan wasan su. Maganar gaskiya shine ko idan ni ne City zan yi nazari akan abin kafin amince. Duk da cewa Rodri ɗan ƙwallo ne dama wanda yanzu yake da daga rauni, kuma ga shekarunsa sun riga sun fara ja dan ya shiga matakin saura shekara ɗaya cika shekara 30, dan haka ka sani shekarun sun fara tafiya, amma dan wasan tsakiya ne. Dan wasan tsakiya ko ba wanda ya kai su lafiya, an gaya ma gaskiya. Zai iya buga mun nan da shekara 5 zai iya kaiwa yana ƙwallo, kuma yana tsufa tana ƙara kyau. Yanda ka san giya wanda ya tsufa in ji Bature, Bature zai ce maka tsufa yake like a fine wine, abin da zai gaya ma kenan. To shi ma Rodri haka yake, kuma ƴan wasan tsakiya mafi akasarin su haka suke, suna tsufa ne tana ƙara kyau saboda gogewan yana ƙaruwa, lissafin yana ƙaruwa, ilimin yana ƙaruwa, suna sanin dukkan abin da ya kamata su yi a lokutan da suka tsinci kansu a cikin filin wasa. Shine lissafin. Amma dai Eduardo Camavinga ka sani bai ma san ina saitin sa yake ba yanzu. Gwamma gwamma Rodrigo, dama Pep yana son sa tuntuni, yana iya haɗa wani abu mai kyau da shi, amma kuma rashin Rodri gagarumin rashi ne wa duk ƙungiyar da take da shi kuma ta yadda cewa ta rabu da shi ko shakka babu, in dai ba zuba Mendy ka siyo ba, gaskiya an barka a baya. To a tsakiyar filin Real Madrid din har yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Dani Ceballos dan wasan tsakiya na Real Madrid idan har ya bar wannan ƙungiya, to lalle fa Real Madrid ta riga ta yi nisa ne a tattauna na ganin ta ci fano wani dan wasan tsakiya. Shine kaɗai abin da zai sa ta sallamar da wannan dan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Nace to don haka ni muna ganin cewar yanzu Dani Ceballos zama zai kenan, tunda a kasuwan sun ce ba wanda suke so, wanda suke son kuma ba a da niyyar sayar musu, damawa suke so dan wasa Rodri na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Yanzu nan na gama bayani kan Rodri, kaji yadda ne bayani dalla dalla kan lamarin dan wasan, kaji yadda na jaddada bayanai gabas da yamma kudu da arewa kan lamarin dan wasa Rodri na ƙungiyar Rodri na ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan lokaci. To shine bayanin, shine bayanin. Dama an ta alakanta su da Vitinha kwanakin baya. Vitinha an ce shine ke da iyawar Toni Kroos, yake da riƙe ƙwallon Luka Modric, yake da raba ƙwallon Toni Kroos, duk aka gama wannan jawaban gabaki ɗaya. Yanzu an ajiye Vitinha saboda an gane PSG ba za ta sayar ba. An yi maganar Nicolo Barella ɗan makonni kaɗan da suka gabata. Shi ma ajiye shi a gefe don an gane Inter ba za su rage farashin da ƙungiyar ta wato Real Madrid take son biya ba. Yanzu kuma an da an ce su baya zama zai yi. To Madrid dai sai dai mu jira mu gani gaskiya.
Ba za mu ce komai ba, sai dai mu zuba ido muga abin da zai je zo kan lamarin tsakiyar filin nan ko shakka babu. Duk da kamar da muka kwana biyu muna bayani, ƙwarai da gaske Dean Huijsen ya zo ya kawo wannan abin da suke buƙata a tsakiyar fili, maganar riƙe ƙwallo. Ka gane ai, duk da shi ba dan tsaki ba ne, amma daga baya ke tallafa Real Madrid tana riƙe wasannin da take fafatawa. Ka gane ai, dan haka masu guje-guje su Jude Bellingham za su iya ci gaba da guje-gujen su, dan wasa Aurelien Tchouameni da shi da Camavinga gabaki ɗayansu, har da shi karan kansa Arda Güler da ma Dani Ceballos din idan ya zauna a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amma za mu zuba ido muga ababen da za su ci gaba da zuwa suna dawowa a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Real Madrid. William Saliba, dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, shi da kansa ya tabbatar da cewa ba maganan wato sauyi sheka daga sansanin Arsenal zuwa wata kowace ƙungiya. Ya tabbatar da cewa zai sabunta kontraginsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din ya ci gaba da murza leda. Wanda wannan ya binne fatan Real Madrid gabaki ɗaya da take da shi na ganin ta mallaki wannan dan wasa, wato dan wasa William Saliba. Saliba ran taɓa hannu zai sa akan sabon kontragi, duk da Real Madrid din ta kwana biyu tana zaurcin sa, suna ganin ya kamata a ce sun sai shi nan ba da jima ba, amma ana iya cewar yanzu kan kurun kuskure da gaske a cikin sansanin Real Madrid kan dukkan yunkurin da take da shi na kawo William Saliba a wannan kasuwa ko kuma a shekarun gaba masu zuwa gaskiya. Tun da dama ka sani Arsenal ɗin ta riga ta bayyana musu cewa babu wani zance na maganar abin da yake ba su tsoro, ko ta yin fan miliyan 100 baya ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tsoro kan lamarin ɗan wasa William Saliba. Ko ma menene abin da zai je zo baya ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tsoro, saboda sun san me suka taka kuma sun san menene wato daraktan ƙungiyar Andre Berta ya taka a daidai wannan lokaci. Ka san me? Zan da tuna wani tattauna da muka yi da shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, Barista Umar, ina ga kwanakin baya bayan nan ne, bayan ya murmure ya gama dawowa kan ganiyarsa ne muka yi wannan maganar da shi. Muke zanta dangane da Andre Berta, yake cewa za su haɗu da Andre Berta nan akwai wasu ya sai sun zauna sun yi me ake cewa ne maka za a ba hamata iska. Bayanin sa ke yana maganar za a ba hamata iska saboda baya tafiyar da kasuwa yadda magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal suke buƙata. Dan shi lokacin dama damuwarsa shine a si masa Benjamin Sesko, amma kuma an mai da hankali kan Victor Gyökeres bayan lissafin ta sauya gabaki ɗaya. To amma yanzu a wannan mintin dole ne mu jinjina wato daraktan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal Andre Berta maganar gaskiya. Ka duba cefanen da yi musu ba. Kuma ya shigo ƙungiyar ne a daidai lokacin da ake buƙatar darakta wanda zai zo ya sarrafa kasuwa ta hanyar da ya dace domin ya kai ƙungiyar mataki na samun nasara, ya kai ta mataki na ganin cewa ta girgiza kofi. Kuma maganar gaskiya, idan ka zauna ka dubi jerin 'yan wasan gabaki ɗaya, duk da Martin Zubimendi ba shi kaɗai ya siyo shi ba, dole ne a ba da yabo na musamman wa tsohon daraktan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal Edu da shi da Jason Arthur, wanda duk sun taka rawa a cikin wannan bayani gabaki ɗaya, har da shi karan kansa Mikel Arteta a wani mataki shi kaɗai aka bari a zancen. Amma kuma bayan nan ya zo ya kammala cefano Martin Zubimendi, ya kawo Kepa Arrizabalaga, mataimakin mai tsaron raga mai kyau, wanda a baya kakan da ta gabata Arsenal ba ta bi mataimaki mai kyau wa David Raya. Dan wannan ne ta sai a hankali. Shi da ke ƙoƙarin taɓa ƙwallo da hannunsa a tsakiyar fili karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona. Ya bar wannan a gefe, ya ka ɗan wasan baya da zai cike gurbin William Saliba a duk ranar da Saliba baya nan a cikin sansanin Arsenal. Yawwa, ya yunkura domin ganin cewa ya tallafa Arsenal ta ci fano ɗan wasan da zai zura ƙwallo a raga. An ka Victor Gyökeres. Bukayo Saka karo na farko a tarihin da yake marzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya samu mataimaki a Noni Madueke da aka siyo. Yanzu abin da ya rige shine sai Eberechi Eze ya riga kammala togar nan ko shi ko Rodrigo, magana ya riga da ya kare. Ka gane, ya zo a lokaci mai mahimmanci da Arsenal take buƙatar wani mutum wanda zai zo ya tallafa mata, ya gwada mata cewa ga inda alƙiblar ta yake, ga kuma abin da ya kamata su yi a wannan kasuwa. Kuma ya yi iyakar ƙoƙarinsa gaskiya zuwa yanzu, sai dai a jinjina masa sakamakon irin wannan rawa da ya tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta taka ƙwarai da gaske. Ya zo a lokaci da ƙungiyar kasuwar ta ya ɗauki ɗumi, ya kamata a ce sun yi abubuwa da suka dace ba tare da tafka kurakurai ba. Ya zuwa yanzu gaskiya ba wasu kurakurai la'akari da irin jerin 'yan wasan da ya siya, kuma dukkan 'yan wasan sun dace da abin da suke ƙoƙarin yi a cikin sassanin Arsenal, duba da cewar dama lissafin shine a kai ƙungiyar ga matakin girgiza kofi kamar da nake bayani a daidai wannan gabar. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ƙarƙashin jagorancin Andre Berta a nan da wasu 'yan takaitattun shekaru masu zuwa, tun da dai ba wai ya zo ne ya gama wannan aiki a daidai wannan gabar ba. Kuma ka kalli maganar sabunta kontragin nan, William Saliba sabon kontragi, ga Bukayo Saka yaran taɓano kan sabon kontragi shi ma. Sai zancen menene kuma ake yanzu, ba wani ɗan ƙwallo da zaka gani kwanakin baya bayan nan ma duk 'yan wasan yawancin su duk sun sabunta kontragin su a cikin sassanin ƙungiyar. Gabriel ba.
Ba da jima bai sabunta contract sa. Duk wani wanda yake takarwa zaka ga ana ƙoƙari na ganin an riƙe shi a cikin sassanin wannan ƙungiya. To me kake so darakta maka bayan wannan? Babu. Dama shi aikinsa shine kula da 'yan wasanka kuma ya ga maka ga abin da kamata a wuri kaza. Kaga yadda ya je dage lalle lalle ya tilasta Arsenal ta sai dan wasa Victor Gyökeres, saboda shi yana ganin shine mutumin da ya dace. Kuma shi ya bayyana musu shi damuwarsa ba alƙalmar ƙididdiga ba ne. Ya fi yarda da mutane waɗanda suka je suka kalli ɗan wasa da idan su huɗu, suka ga abin da yake yi, suka kuma yanke hukuncin cewar shine mutumin da ya dace. Kuma ya yarda da ya zama da cewar akwai connection. Ka gane irin yadda ake a Najeriya, na san wannan, wancan ya san wancan, za a haɗa ka da wancan sai ka kaci riban sanin mutanen da kai. To shi ya yarda da wannan abin, ya yarda da wannan ya zama da cewar akwai sani a tsakani a tsakani a tsakani, za a je a zo, sai a je a zo, sai kaga an haɗa wata yarjejeniyar za ta ƙwarai da gaske za ta ba da ma'ana. Lissafin daraktan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kenan Andre Bata a daidai wannan gabar. Jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City sun da atisaye shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. Jerin 'yan wasan gabaki ɗayansu ban cire maka kowa ba, kowa da ka sani a da Umar Marmoush ne ɗan wasa, Abdulkadir Khusanov, Tijjani Reijnders, Rayan Cherki, duka jerin 'yan wasa ne wanda sun dangana sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City har sun ɗaure takalmi, an kuma koma fagen daga an taka wasa ƙwarai da gaske inda suka fara shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. Kakan wasa mai zuwa kaka ne wanda ƙwarai da gaske akwai alamomin tambaya nan da can a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Amma dai duk da haka bayanai sun tabbatar da cewa a ranar Litinin da ta gabata ƙwarai da gaske sabon mai tsaron ragar ƙungiyar James Trafford ya dangana birnin Manchester ya fara gwaje-gwajen lafiyarsa a yunkurin da City take na ganin ta tabbatar da kammala ɗaukarsa a matsayin sabon mai tsaron ragar ƙungiyar. Yace to shi wannan bai zo ba tukuna. Amma dai an riga an ci fano su Tijjani Reijnders, Aish Nuri sun riga sun shigo cikin sansanin ƙungiyar, ga diddijirin 'yan wasan sabbi-sabbi su Bettinelli mai tsaron raga shi ma ya zo, ga ɗan wasa Umar Marmoush, ko da ke Marmoush tun watan Janairu aka sai shi, amma akwai Rayan Cherki ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da suka ci fano daga wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon a gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa. Bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa Morgan Gibbs White na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Nottingham Forest an bar shi a cikin damuwa. Wani damuwa shiga lokacin da aka kammala kakan wasan da ta gabata. Shi karan kansa da uwar ƙungiyarsa ta Nottingham Forest sun yi imanin cewa ƙungiyar ta Manchester City ita ce ƙungiyar da ta dace da shi ya dangana a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa. Amma abin ya bashi mamaki ƙwarai da gaske lokacin da City ta yanke hukuncin cewar ɗan wasa wato Rayan Cherki shine mutumin da ya dace da su kuma suka saye shi a wannan kasuwa. Abin ya matuƙar bashi mamaki, an bar shi a cikin ɗimuwa da tunani. Shi yasa yanzu aka gama tafka muhawara da Tottenham, gashi yanzu ya sabunta kontraginsa a cikin sassanin ƙungiyar Nottingham Forest, zai ci gaba da burza mata leda. Na ce to in haka ne kai ai da tuntuni kai magana, ko ba haka ba sai ka tuntuɓi ƙungiyar ka, ka ce mata fa gaskiya da City suka zo yanzu ya kamata ku yi haƙuri ku sayar da ni, saboda City ta tuntuɓi Nottingham Forest, mun ji bayanin cewa sun shiga yarjejeniya. Da mu san yarjejeniyar ta ƙare ba ne City bata samu abin da take so ba, shikenan ta tafi abin ta kawai ta je ta sayi Rayan Cherki. Kuma hasali ba Rayan Cherki ba ɗan wasa ba ne da Pep ya saya, ba Pep ne ce yana son wannan ɗan wasan ba, City ne mahukuntanta suka yanke hukuncin cewar ya kamata su cefano shi kuma suka siyo shi, kuma dole Pep ya aiki da shi ƙwarai da gaske. Tun da ka gani a 'yan kwanakin da suka gabata ma wasannin da ya buga masa a gasar cin kofin Club World Cup ya gamsar, ya zara kwallaye tare da tallafa ƙungiyar na ganin ta kai wasan dab da na kusa da na ƙarshe quarter final a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan Manchester City ya yi bayani dangane da tawagar kungiyarsa a daidai lokacin da suka da atisaye. Ya bayyana cewa bayan wannan mataki da yake a cikin sansanin Manchester City, daga nan fa gaskiya lokaci ne da yake ganin ya kamata ya koma domin ganin cewa ya ɗauki hutu. Ya ce daga nan zai dakata, tsayawa zai daga wannan wato sansani na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kan maganar mai horaswa. Ya kan maganar horaswa kai ya ce ya ma riga yanke hukuncin dakatar da kansa zai daga wannan mataki da yake a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Ya ce lokaci ya da ya kamata ya mai da hankali akan rayuwarsa da kuma jikinsa. Pep Guardiola ya bayyana cewa a yanzu haka shekararsa 75, komai duk abin da ya jikinsa ciwo ke masa, kuma sai dariya dan duniya ne, ai ya san bai kai 75 din ba, labarin banza ne kawai. Amma dai ya ce duk abin da ya jikinsa ciwo yake ƙwarai da gaske. Nace to shekaran ka koma dai ka fa 50 ka ai kenan, wannan furfuran da ke fuskan ka ai mun san kai tsoho ne, ba ne yau ba ne kai. To shekara nawa ma ana nan ana fafata da kai a duniyar ƙwallon kafa. Maganar gaskiya tun daga Barcelona lokacin da ya mamaye duniyar ƙwallon kafan nan, ya faɗa shi da kansa ya ce an ce ba zai iya yi ba a gasar cin kofin La Liga yayi, ya dangana ƙasar Jamus ya wahalar da mutane.
Gashi yanzu ya zo gasar ajin Premier, an ce gasar ajin Premier daban take da kowane gasa, amma duk da haka ya jika mutane aiki, ya kuma taka rawar da yake son taka a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Yace to ko a haka aka barka, Allah ya baka aron lokaci, ka ana naka ya ishe ka. In kana da wayo ma za ka iya cewa to shikenan fa, kai fa kawai kai ka tafi kawai shikenan. Amma dai ya bayyana cewa akwai ranar da za ta zo dole wanda shi da kansa zai ce ya isa haka, ya gaji da maganar kula da 'yan wasa, maganar mai da hankali kan dabarun wasa, salon wasa, ganawa da manema labarai, ya zama da cewa yana da mutane wanda su ne iyayen gidansa, su ne a gaba da shi a cikin jerin ƙungiyoyi. Yace daga nan shi zai zama uban gidan kansa, zai zama mai gidan kansa, zai zama shine oga a karan kansa a cewar Pep Guardiola. Yace daga nan ba ruwansa da kowa, ba maganan ya buga hankali da safe sai ya tashi ya zo sansanin atisaye, ba maganan ya dage domin ganin cewa sai ya yi wani abu lalle lalle. Yace daga nan shikenan shi zai dinga yanke hukunci kan rayuwarsa. Yace amma dai ƙwarai da gaske zai dakatar da kansa, watakila kuma daga nan magana ya riga da ya ƙare, zai dawo ko kuma ba zai dawo babu wanda ya san wannan, kamar yadda mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ya bayyana. Yace to fa Pep fa tun daga jiya fara waɗannan kalaman ya ɗauki hanya ne. A ya ɗauki hanya gaskiya, zance ake na maganan bankwana kawai. Dama sabon kontragin sa a sansanin Manchester City shekara 2 ne yana ƙare. To ƙalla dai daga 2028 shikenan kontragin ya ƙare. Daga nan kuma ina ga gaskiya adabu zai da ƙungiyar ta Manchester City ya ishe shaka, dan bai taɓa daɗewa a wata ƙungiya kamar haka ba a tarihinsa na horoswa ba. Ƙungiyar da ya fi daɗewa dama Barcelona ne, shekara 3 ne ina ga in ba kuskure nake ba. Daga nan ya je baya ne shekara 2 ne ina ga nan ma ya bar musu kayan su. Yanzu ya zo City ya kusa shekara 10 a cikin sansanin ƙungiyar yanzu haka. Kaga aiko ƙarshe ya zo ƙwarai da gaske. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United tunda muna birnin Manchester. Ai na ga maka tsabaragen abubuwa babu kyau a sansanin Manyu, na ga manya yanzu ya koma sai da kayan miya ma. Ina ganin abokinsa Shayau Ahmad yana ƙoƙarin kare shi. Nace to ƙungiyar ku ta gagara sayan yan ƙwallo ka ai dole ku koma sayar da kayan miya, dole ku koma kame kame kuna ƙoƙarin kare jinin ku saboda fa babu maganan cefane alajin Allah. Kuma magana ta gaskiya shine ko Manchester United ta riga ta fito a wannan kasuwa ta gwada mana kai tsaye tana buƙatar lamba 9. Kada ya zama da cewa an kammala wannan kasuwar bata sai lamba 9 ba, ta ce ai dama kasuwar ta lissafin ta haka yazo bata yi niyyar sayan lamba 9 ba. A radu ba za mu yadda ba. Sun nemi Gyökeres, abin bai yi ba, saboda Gyökeres ya zaɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kuma Man U ba ta da gagarumin kuɗin da ake buƙata domin mallakar wannan ɗan wasa. Ta yi fafutukar ɗaukar Liam Delap, Liam Delap ya zaɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda shi da kansa ya tabbatar da cewa Man U ta zo neman sa, amma ya zaɓi sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya ci gaba da murzale da wannan ƙungiya. Kaji bi ina gashi yanzu rahotanni sun tabbatar da kamar jami'in tushe cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta yunkura a fafutukar da take na cifano ɗan wasa Benjamin Sesko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig. Bayani shine tun kafin waɗannan rahotanni a sanyin safiyar Litinin da ta gabata, bayanai suka tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ɗin ta shiga cikin jerin ƙungiyoyi da suke yaƙin neman ɗaukar ɗan wasa Randal Kolo Muani na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Nace Kolo Muani kuma ana zaune lafiya, me za ku yi da Kolo Muani fi sabi? Ai kun ku sai Ramos ma. Wanda ku sayi Goncalo Ramos akan Kolo Muani fa kai da sauƙi fa, mun riga mun cire masa wannan ba albarka akan sa. A kai haba da Allah. Kana ganin sakarawan Madrid da Juventus ma yana nan yana cuta, hatin har yanzu yana nan yana cuta, ko da ke wanda aka kwashe mar albarka kan me zai dama. Randal Kolo Muani ne ce abin da Kolo Muani ne. Ku dai nemi wani mai ɗan kyau ku saya. To yanzu bayanan sun tabbatar da cewar Man U ta yunkura. An kai matakin da ta yi tai wa ɗan wasa Benjamin Sesko a nasa ɓangaren. Ta gaya masa kuɗin da take son biya domin ganin kyau ta ɗauke shi, ta kuma gaya masa abin da take son yi da shi, shirye-shiryen ta na tunkaran kakar wasa mai zuwa, duk waɗannan lissafin ta riga ta bashi a rubuce yanzu haka. Bayanan sun tabbatar da cewa Manchester United ba ɓangaren Sesko kaɗai ta tsaya ba, ta tuntuɓi ƙungiyarsa ta RB Leipzig domin ta ji shin menene abin da ake buƙata domin ganin cewa an ɗauki wannan ɗan wasa. Nawa ne farashinsa kuma menene abin da za a yi idan an kulle yarjejeniya kan farashin, nawa ne, wato sau nawa za a biya wannan kuɗin, kuma kashi nawa ne zai kasance kuɗin jami'i, kashi nawa ne zai kasance kuɗin da zai shiga aljihun wannan ƙungiya, kamar da bayanai suka tabbatar. Duk da cewa Newcastle United tana cikin wannan bayani ita ma, dan Newcastle tun a makon da ya gabata bayanai sun tabbatar da cewa ta riga ta miƙa nata tai, ta miƙa ma ɗan wasa Benjamin Sesko cikakken bayanin abin da take so ta yi tare da shi gabaki ɗaya, amma har yanzu bai ce musu komai ba, bai sa hali ba, kuma bai zama da cewar ya sa kafa ya shora waɗannan bayanan ba. An bayyana cewar Manyu ita ma yanzu ta shiga cikin bayanin ne a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar ɗan wasa Benjamin Sesko yana da wata ƙullalliyar yarjejeniya tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig. Idan har ƙungiyar da yake so ta zo ta ce tana son sa, Za ta ɗauke shi kuma shi ma yana son dangana wannan ƙungiya. Wannan yarjejeniya da suka kulla tsakaninsu da ƙungiyar ta RB Leipzig na euro miliyan 70 zuwa 80, za a ɗauko shi tare da ƙarin kuɗaɗen ƙari, wato euro miliyan 10, kamar da bayanai suka tabbatar. Za a ɗauko shi domin ganin cewa an kashi kuma ya ka sauƙi wa duk ƙungiyar da take buƙatar ɗaukar sa, kamar da bayanai suka nuna. An ce Man U ta shirya. Yawwa, ta shirya 100% domin ganin cewa ta biya kuɗin duk da ake buƙata don ta mallaki ɗan wasa Benjamin Sesko. Da ce to ai ka ji lissafin inda ya kwana a daidai wannan gabar. Kuma rahotanni fa daga maka cikin dare, yawa irin rahotanni cikin daren nan sun fito daga ƙasar Jamus, sun ce ɗan wasan ya fara nuna sha'awarsa ta fara wato komawa ne, ta fara samun rinjaye ga ɓangaren Manchester United. Shi yasa ba tintintintini bai amince da ta yin Newcastle United ba, kuma kaman abin da yake dako kenan manyan ta shigo, kuma yana ganin rashin dangana wasu gasar cin kofin zakaru ba shi ba ne zai hana shi dangana wannan ƙungiya murza mata wasa a kakan wasan da ake shirin tunkara. Yace to kaga Amorim ya kare yaudaran wani kenan. Ni Amorim ya ƙara yaudaran wani, ya ce masa ya zo zai taimaka masa. Amma maganin gaskiya, ina ganin wannan bayanin bayan karawansu da West Ham United, Manchester United na buƙatar ɗan wasan gaba na gasken gaske. Amma ga wani dan manyu a shafin X, Dre, wai Dre United ne ko Bokiti United ne ake gaya masa ko menene sunansa, yake wai daga zaran manyu ta sai dan wasa Benjamin Sesko za su ce to yayi watsi da tayin Arsenal ne saboda dama yana jiran manyu. To ai tsoro ji irin wannan ƙwallon da Havertz yake buga, ko kai ne in zaka je ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal sai ka tunani biyu, sai dai in kana da wani abin da kake gani ka fi shi iyawa kuma ka yarda da kanka kafin ka je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din, musamman irin idan kai Victor Gyökeres ne da zaka iya tsira kwallaye bala adadin. Yawwa, sai dai haka. Amma dai dan wasa Benjamin Sesko yana ganin a manyo Rasmus Højlund ne ba, yana ganin dan wasa ya menene sunansa Joshua Zirkzee, wannan ko bacci ke aka tashe shi in ya shiga filin wasa sai ya zira kwallaye da kyau fiye da waɗannan jerin yan wasa, musamman Højlund wanda yanzu bai ma san me ake ba, shi kan ma a ruɗe yake ga baki ɗaya. In ga maka bai san me ake so a ba, shi baya buga ƙwallon da kyau, baya haɗa damammaki, babu abin da yake tallafa mun da shi. Na ga maka ya kamata su sai dan wasan gaba. Bayanai dai sun tabbatar da cewa a makonni masu zuwa ko a kwanaki masu zuwa Manchester United din ana iya samun ƙarin bayani kan zawarcinta da ɗan wasa Benjamin Sesko da ma makomar ɗan wasan gabaki ɗaya ko duk ƙungiyar da take son sayan wannan ɗan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Babana mu dangana sansanin Barcelona mana kawai. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ɗan asalin ƙasar Spaniya Pep Guardiola ya ba da ba'asi dangane da dawowarsa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ya ce ba wannan zancen, ya ce an riga an kammala wannan, an riga an kulle wannan shafin gabaki ɗaya tare. Sai ce tabbas shafi ne mai kyau, amma an riga an rufe shi gabaki ɗaya, babu wani zance na koma birnin Barcelona ya horar da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona, kamar da mai horaswan ya bayyana. Mutumin da yake nazari kan maganin ajiye aikin ma gabaki ɗaya ya ritaya kan wani horaswa zai dawo. Wato bayanan sannan duk yana nuna alamun zai ritaya nan ba da jima ba ne ba ne. Ya gaji ne, gajiya ne kawai, babu in gaji mutum yana nan bayanin kawai ya wahala ne kuma ya gaji, shekaru kuma sun ja wahalar da ake iya sha da jikin ba zai iya ɗauka ba. Pep Guardiola ya ba da ba'asi kan matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Pep ya tabbatar da cewa ya kamata a ƙyale Lamine Yamal ya ɗauki hanyarsa a filin wasa ta hanyar taka leda, kada ya zama da cewar an ɗora shi akan hanyar wani, kuma a jira a gani ɗan wasan ina zai je nan da shekara 15, sai a yanke hukunci na shin alakanta shi da Lionel Messi shine mafi alheri a gare shi, ko kuma a sani ya taka irin rawar da Messi ya taka a duniyar ƙwallon gaba ko bai taka ba. Pep ya bayyana cewar a wannan matakin da ake ba alakanta wannan matashin ɗan wasa da ake da wato Lionel Messi, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, gagarumin abu ne a cewar Pep Guardiola. Yace kaman ka alakanta wani wanda kake gani a unguwanku yana fenti ne da shi da Van Gogh. In ka duba zaka ga Van Gogh wani fitaccen mai fenti ne, ina gaya maka fitacce ne ƙwarai ku da gaske. Hasali shi hotonsa ma, hotonsa in ka duba zaka ga hoton ainihin hotonsa ma ba wai hoton aka ɗauka aka saka a shafin Google ɗin ba, a'a, zanensa ne aka yi, yawa inda fenti ne aka fenta aka fito da shi aka saka a wannan wurin. Yace to kaman ka alakanta wani mai fenti a unguwanku ne da shi da wannan mutumin. Shine bayanin Pep Guardiola, inda zai gwada maka irin tazarar da ke tsakanin Lamine Yamal da ɗan wasa Lionel Messi, fitaccen ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina. In baka misali, kaman kai da kake ƙwallo a unguwanku nan, yawa sai a ce an haɗa ka da wane ne ma zan ce ne kam a Najeriya, Ahmad Musa. To eh haka ya bar shi haka, kamar yadda kake ƙwallo a unguwanku nan dai kana nan kana buga yar welden thank you ɗinka kana samun nugumi, sai a haɗa ka da Ahmad Musa, kaga ai tazarar da yawa. To shine misalin da Pep Guardiola ke ƙoƙarin bayarwa a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kan wannan matashin ɗan wasa. Duk da na ga wannan karawansu da Vissel Kobe, alhajin Allah, Yamal ba abin da ya gane.
Wallahi tallahi mutane sun fara bayanin cewa ba ya ji ya bi mata ba, ya ji ya bi mata, kaga abin da ya jawo kansa. Nace to yanzu kan dai ai wasan farko ne, ka gane ai wasan farko kuma bai kamata a tsaya ta dogon fassara akan ta ba na share fage ba, ka gane ai sai a jira. Yawa idan lokacin ainihin aiki zo ya buga irin wannan shirman dole a fita neman sa, shi ma ya sani ai tunda shi ya kai duk tsammanin mutane zuwa saman ɗakin. Yawa kamar kana zaune a ɗaki zama saman silin ɗin ɗakin nan Yamal ya kai tsammanin da ake a kansa kullum yanzu. Ana tunanin duk wasa ya taka rawa, ana tunanin duk wasa ya zura ƙwallo ko ya ba da tallafin zura ƙwallo ko ya ɗan yi walanke ruwa ya wanke wanke shiga ya fita domin ganin cewa ya haɗa damammaki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Barcelona dai mai tsaron ragar ta ƙwarai da gaske Joan Garcia shine mutumin ma da zaka iya kallo a cikin jerin sabbin 'yan wasan ƙungiyar ka jinjina masa 100% saboda rawar da ya taka. Babana Barcelona sun samu gola yanzu ba. Maganin gaskiya. Wallahi Joan Garcia nan shege ne. Allah za a je da shi na ga maka. Za a je da wannan mai tsaron raga nan da shekaru 10 zai iya shafa shekaru 10 masu zuwa yana murza Barcelona leda babu wani zance na maganar buga hankali. Ya iya tura ƙwallon, ya iya raba ta da kafansa, ya iya lissafa ababen gabaki ɗaya duk wani abin da mai tsaron ragar zamani ake so. In baka manta ba na zo na yi bayanin nan dalla dalla a wannan shafin dangane da mai tsaron raga Joan Garcia na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Duk na warware, na nuna maka bayanai, na ba da misalan wasannin da ya taka rawa, yanayin yadda ya gamsar, kuma abin da ya sa Barcelona take son ɗaukar sa a wannan kasuwa. Kaga yanzu kowa ya fara gani da idansa. Kwarai ko da gaske kowa ya fara gani da idansa a daidai wannan gabar. To ɗaya mai tsaron ragar wanda shine rigarsa mai lamba 1 Joan Garcia saka a wannan wasan farko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Vissel Kobe da Barcelona ta baza, Marc-Andre ter Stegen. Bayanai sun tabbatar da cewar ƙwarai da gaske a ranar Talatan nan ne ake sa ran cewar za a yi masa tiyata. A birnin Bordeaux ta ƙasar Faransa za a yi masa wannan tiyata. Kuma ɗan wasan an bayyana cewar daga zaran an masa wannan tiyata ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za ta ba da rubutaccen rahoto a sharkwatar hukumar ƙwallon gaba ta ƙasar Sifaniya, wanda a nan ne za a zauna a duba na tsanaki kan wannan rahoto a kuma yi tattauna domin ganin cewa an sa Leo Barcelona ta yi amfani da gurbinsa, saboda a wannan rahoton ma za su rubuta zai shafe akalla wata 4 ne jinya kafin ya dawo sansanin Barcelona ya ci gaba da murzali da kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa ya buƙaci likitocin Barcelona da kada kowa ya bi shi sansanin da za a yi masa wannan tiyata birnin Bordeaux ta ƙasar Faransa. Ba ma likitocin ba, duka ƙungiyar ya ce baya son kowa ya bi shi wannan ƙasa ta Faransa birnin Bordeaux da za a yi masa wannan tiyata. Ba wanda ya bi shi kuma shi kaɗan sai tafi ga maka. Daga shi sai budurwarsa sabuwar nan da ake ta zuga ta ana cewa tana da kyau kaza kaza wa mutuwa da me ne take da kyau da Allah. To dai shine bayani. An gama bayani gabaki ɗaya shi kaɗan sai tafi. Ya je wannan tiyatan kuma za a yi masa tiyatan a ranar Talatan nan kamar da bayanai suka tabbatar. Bayan nan Barcelona za ta karɓi takardun rahoton wannan tiyata da danƙa su a shirkutar hukumar gasar cin kofin La Liga ga likitocin wannan gasa su duba bayanin dalla-dalla su kuma sa Leo Barcelona ta yi amfani da kashi 80 na albashinsa wajen yin rajistar 'yan wasa a wannan kasuwa kamar da bayanai suka nuna. Marc-Andre ter Stegen fa sai haƙuri gaskiya, haƙuri kawai dai bayan da iya to ya zai ba. Ana faɗa da hukuma ne? Ai ba a faɗa da hukuma. Hukuma haƙuri ake da ita ga maka. Bayanai daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool sun tabbatar da cewar ɗan wasa Luis Diaz ya adabo da sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske a ranar Litinin da ta gabata a yunƙurinsa na ganin cewar ya kammala sau shiga daga sansanin Liverpool ɗin zuwa birnin Bayern ya kuma sanya hannu wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ya ɗaga riga a matsayinsa na sabon ɗan wasan ƙungiyar. Kuma bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi imanin cewar daga zarar Rodrigo ko in ce daga zarar Luis Diaz ya zama sabon ɗan wasan Bayern Munich, Liverpool za ta dukufa ka'in da na'in domin ganin cewar ta ce bana Rodrigo a wannan kasuwa kamar da bayanai suka tabbatar. Na ce to fa ana so a buɗe wani sabon shafi ne na fafutukar neman ɗaukan ɗan wasa Rodrigo a halin yanzu, tunda Madrid sun gane cewar akwai rikici, ƙungiyoyin gabaki ɗaya guduwa suke saboda farashin da suka sanya akan wannan ɗan wasa. Kuma ba ma wannan kare ba, jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya suna nazari ne akan lissafin su na maganan kuɗaɗen kashewa, kuma ana ganin Liverpool ɗin kamar ita ne ƙungiyar da take da kaya a hannunta, akwai kuɗaɗe a buhu, shi yasa take tunani na ganin cewar ƙwarai da gaske ta ɗauki wannan ɗan wasa kamar da bayanai suka nuna. Duk da ita ma ɓangaren Liverpool ɗin dama kamar da ka sani tuntuni akwai rahotanni da suke alakanta ta da cefano ɗan wasa Rodrigo na ƙungiyar ta wato Real Madrid. Bari dai mu jira mu gani. Tun da dai rahotannin da suka fito tun a farin farko sun tabbatar da cewa daga zaran Luis Diaz ya tafi hankali zai karkata ne akan Alexander Isak. To yanzu dai rahotannin sun bayyana cewa Liverpool ta shirya wani ganawa na musamman a wannan makon Tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, wato tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United, kuma za ta yi musu tayi na musamman domin ganin cewa sun gamsar da su, sun cefanar musu da ɗan wasa Alexander Isak a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Tayin dai kamar yadda ka sani tayi ne na maƙudan kuɗaɗe. Fam miliyan 120 ɗin nan shine abin da rahotanni suke ƙara jaddada cewa Liverpool za ta miƙa domin ganin cewa an sa mata ta ɗauki wannan ɗan wasa, kuma tana fatan cewa wannan tayi zai gamsar da Newcastle United da ce musu to shikenan, ku ɗauki Alexander Isak ku tafi ku ba mu waje. Liverpool an bayyana cewar yanzu haka abin da take tunani shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United ba za ta kuskura ta cefanar da Isak ba sai ta cefano wanda zai mai gurbin sa. Newcastle ta motsa, Benjamin Sesko shiru har yanzu. Hugo Ekitike dai ka san tsohon ɗan wasan Liverpool ne ma yanzu kan za a ce la'akari da kwanakin da ya shafe a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din ana atisaye da shi gabaki ɗaya. Amma wasu bayanai sun nuna cewa idan har Liverpool ta yi mai romo wanda ya gamsar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United din, Newcastle na iya sayar da Isak ma ba tare da ta sayi kowa a matsayin wanda zai mai gurbin sa ba. Yawa za ta sayar da shi ya tafi, shikenan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta samu ɗan ƙwallonta. Ta ce oh, to ashe zancen ma dai hidiman kuɗi ne in haka ne. Yawa tunda zance ake na idan suka yi tayi da ya ba da mamaki, tayin da ya shammaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunansu, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Yawa yana iya juya lissafin su sai ya sauya musu lissafi gabaki ɗaya, sai ya zama cewa sun sa Lewa Isak ɗin ba tare da sun sani ba ma ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool ɗin ya ci gaba da murzali da dan yanzu bayanai sun nuna cewa gaskiya Alexander Isak yana da kashi 60 cikin 100 dama na dangana sansanin ƙungiyar ta Liverpool a wannan kasuwa kafin a kammala ta. Yace to dai abubuwan suna ƙara nuna cewar gaskiya Liverpool ne za ta ɗauki wannan ɗan wasa kawai. Yawa yana abubuwan suna ƙara tabbatar da cewar Liverpool ita ce dai za ta dage ta ɗauki ɗan wasa Alexander Isak a wuce wajen. Bayan sun sai Hugo Ekitike, ga ɗan wasa Alexander Isak, baba na Liverpool sun shirya. A'a, Liverpool sun shirya. Ko yanzu a fara gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wannan ba damuwarsu ba ne a ce kana da Isak, Cody Gakpo da Mo Salah. Allah sarki. Allah dai ya ji kan musulmi kawai shine abin da za mu ce a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, don sun shirya kashe mutane gaskiya. Sun shirya kar mutane ƙwarai da gaske. Federico Chiesa ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin, bayanai sun tabbatar da cewa ya riga ya ga jami'in sa kai tsaye cewa fa yana son barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool saboda yana son koma gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. An bayyana cewa jerin ƙungiyoyi daban-daban a ƙasar Italiya suna zawarcin ɗan wasa Federico Chiesa wanda ya bar Juventus dama tun a farin farko kafin danganawarsa Liverpool, kamar da bayanai suka nuna. To waɗannan jerin wato ƙungiyoyi an bayyana ɗaya daga cikin su Atalanta ce wanda take yunkuri na ganin ta sallamar da ɗan wasa Ademola Lookman wa ɗaya daga cikin Inter Milan ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli. Daga zaran hakan ya tabbata, shikenan shi ma ɗan wasa Federico Chiesa buƙatarsa za ta samu na dangana ƙasar Italiya ya kuma koma wannan ƙungiya ta Atalanta ya ci gaba da murza mata leda. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Baba na yani ko dai mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kawai kowa ma ya je bacci. Gaskiya haka ya kamata. Bari mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kawai mu kammala bayanan cikin kwanciyar hankali lamarin ɗan wasa wato Jorrel Hato na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax da ma bayani kan ɗan wasa Xavi Simons na RB Leipzig. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea tana dab da kammala ƙulle yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Jorrel Hato daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax zuwa Chelsea. Bayanai sun tabbatar da cewa ana sa ran nan da 'yan takaitattun kwanaki kaɗan yarjejeniya za ta ƙullu sama da euro miliyan 40 kamar da bayanai suka nuna. Rahotannin sun bayyana cewa ɓangarorin guda biyu, Chelsea da Ajax, duk suna da ƙwarin gwiwar cewar ɗan wasa Jorrel Hato zai zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ta Chelsea a wannan kasuwa, tunda abin da yake buƙata kenan dama. Jorrel Hato da Xavi Simons baki ɗaya Chelsea tana da ƙwarin gwiwa na cewar za ta ɗauke su a wannan kasuwa, kuma shi karan kansa Hato an bayyana cewar ya yi imanin Chelsea ita ce ƙungiyar da ta dace da shi a yunƙurinsa na zama ɗaya daga cikin taurarin 'yan wasa a duniyar ƙwallon gaba. Ya ce to ai shikenan, za ka zo ka gani yayi. Za ka zo ka gani, ba sai mun gaya maka ba, ba sai kun faɗa ba, ku shiru. Yauwa ka ba sai kun gaya masa ba, ku bari duniya ta gaya masa gaskiya, tunda shi damuwarsa ya zo ya zama tauraron ɗan ƙwallo ne. Ya zo in ya zama tauraro masha Allah, in bai zama tauraro ba kuma shikenan, kaga sai zama wata. Abin sauƙi yake da shi yayi, kaga da yayi in ba za ka gan shi na ɗan ƙaramin sa ba zai yi girma sai zama babba. Abin ba wahala. Ƙwarai da gaske babu wahala. Za mu yi dako mu ji bayanai dangane da yarjejeniya tsakanin Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax kan ɗan wasa Jorrel Hato da ma shi karan kansa Xavi Simons, wanda bayanai sun tabbatar da cewa zuwan ɗan wasa Xavi Simons ba shine zai kulle ƙofa wa Alejandro Garnacho idan gana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba gabaki ɗaya.
Zai zama da cewa ƙofar tana nan a buɗe. Dan wasa Xavi Simons idan ko dan wasa Alejandro Garnacho, idan har Chelsea ta kammala ɗaukar ɗan wasa Xavi Simons kafin ta ɗauke shi, ƙofar za ta kasance a buɗe ga duk ƙungiyar da take buƙatar ɗauka, tana iya zuwa. Yawwa, musamman ma Chelsea zai dangana ƙungiyar cikin kwanciyar hankali da kuma zuciya ɗaya. A cewar rahotanni daga ina sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kamar da bayanai suka nuna. Alhajin Allah, mu je mu bacci kawai. Faifan bidiyo na gaban mu dora daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea shine kawai abin da zan gaya. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani akwai na kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawa da 100%. Sai an jima.